Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV. Ministan tsaro a Najeriya ya buƙaci fararen hula a ƙasar da su taimaka wajen tabbatar da tsaro a Najeriya. Wata gobara ta yi sanadiyar ƙone shaguna sama da 1,000 a Katsina tare da lashe dukiyoyi masu tarin yawa. Aƙalla mutane 19 ne suka mutu sakamakon wani hatsarin mota da ya faru. Lauyan da ya buƙaci a dakatar da muƙabala tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da malaman Kano ya janye buƙatarsa. Faɗa tsakanin mayaƙan Boko Haram da ƙungiyar ISWAP ya yi sanadiyar mutuwar 'yan ta'adda ƙayar baya 54. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 9 ga watan Sha'ban shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Maris shekara ta 2021 miladiya. Wani lauya a Kano, Barista Ma'aruf Yakasai, ya janye karar da ya shigar gaban kotu na dakatar da gwamnatin Kano daga yin muƙabala tsakanin malamai da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Tuna baya lauyan ya mika buƙatar hakan a gaban wata kotu da ke gidan Murtala a Kano. Lauyan ya mika buƙata guda biyu. Ta farko ita ce dakatar da muƙabalar da aka shirya, sai kuma buƙata ta biyu wadda ita ce ba shi damar shiga cikin shari'ar. A wata tattaunawa da BBC suka yi da lauyan, ya ce ya janye ne a bisa kiraye-kirayen da ya samu daga mutane bayan shigar da buƙatar dakatar da muƙabalar a gaban kotu. A yanzu haka ya ce akwai dama na ci gaba da shirya muƙabalar da aka shirya a baya. Tun a baya gwamnatin Kano ta ce ta shirya muƙabalar bayan ta rufe masallacinsa da dakatar da saka karatukansa a kafafen yada labarai. Sai dai malamai da dama sun buƙaci a janye muƙabalar da aka shirya. An zargi Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara da kalaman ɓatanci wanda za su iya tayar da hargitsi. Daga bisani kuma kotu ta baiwa kwamishinan 'yan sanda umarni don gudanar da bincike a bisa zargin da ake yi a kansa. Za a kammala binciken ne a cikin watan da muke ciki kamar yadda kotun ta yi umarni. A safiyar yau Litinin wata gobara ta tashi a babbar kasuwar Katsina wadda aka rasa dukiya mai tarin yawa. Gobarar ta fara ne da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar yau Litinin. Aƙalla shaguna sama da 1,000 ne suka ƙone sannan ta cinye dukiya mai tarin yawa. Tuni hukumar kashe gobara ta ƙasa da ta jiha haɗin gwiwa da jami'an hukumar bayar da agajin gaggawa suka halarci kasuwar don shawo kan gobarar. Shugaban kasuwar Alhaji Abbas Labaran ya ce har yanzu ba su kai ga tantance adadin dukiyar da gobarar ta lashe ba, amma gobarar ta tashi ne daga wani shago na kusa da masallacin kasuwar. Sai dai ya musanta zargin cewa ko wutar lantarki ce ta yi sanadiyar tashin gobarar. A cewar Alhaji Abbas, a yayin gobarar da ta tashi babu wutar lantarki a lokacin. Gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya ziyarci kasuwar a cikin yanayi na kaduwa, kuma har ya bar kasuwar bai iya furta koda kalma guda ga 'yan jarida ba dangane da gobarar. Rahotanni sun nuna cewar akwai wasu da suka yi amfani da gobarar wajen yin sata a cikin kasuwar yayin da gobarar ke ci. Aƙalla mutane 19 ne suka mutu a sanadin wani hatsari da ya faru a kan babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja. Lamarin ya faru ne a daren jiya Lahadi wayewar yau Litinin tsakanin wata babbar mota ƙirar tirela da wata motar fasinja da ta tashi daga Kano. Baya ga mutane 19 da suka mutu, an samu wasu mutane 34 waɗanda suka ji rauni daban-daban. An kai gawawwakin babban asibitin Doka kamar yadda shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa shiyar Kaduna Hafiz Muhammad ya bayyana. Mutane 16 daga ciki sun mutu a nan take, yayin da uku daga ciki suka mutu bayan an kai su asibiti. Sai dai hukumar ta alakanta hatsarin da gudun wuce sa'a kamar yadda ya bayyana. Tuntuni hukumar kiyaye afkuwar haɗura ke bayyana cewar gudun wuce sa'a da ganganci na haddasa haɗura wanda ke kaiwa ga rasa rayuka. Rundunar 'yan sandan Reshen babban birnin tarayya Abuja sun kama mutane 10 waɗanda ake zargi da aikata fashi da makami. Daga cikin mutanen akwai wasu da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi zuwa garin. An kama mutanen ne a yankin Mpape, Kado Biko da kuma Life Camp. Mai magana da yawun hukumar Maryam Yusuf ta ce, wato ita ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da taftar. Ta ce an kama mutanen ne a watan da muke ciki. Baya ga mutanen da aka kama, an samu wasu makamai daga wajensu, sai kuma kayan maye da aka kwato daga wajen wasu daga ciki. Mafi yawa daga cikin mutanen da aka kama 'yan ƙasa da shekaru 30 ne. Maryam Yusuf ta ce za a gurfanar da mutanen da ake zargi a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko bayyana mana labarin da ke wakana a yankunan ku ta hanyar kiran malam ba 08096399266. Za ku iya bibiyar wato dukkanin shafukan sada zumunta namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter ta 'yan Matashiya. Bar mu karɓi wannan sako. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Ministan tsaro a Najeriya, Manjo Janar Bashir Magashi mai ritaya, ya buƙaci al'ummar Najeriya fararen hula da su taimaka wajen samar da tsaro a ƙasar. Ministan ya ce Najeriya na cikin mawuyacin hali a sanadin ayyukan 'yan tada zaune tsaye. Ministan ya bayyana hakan ne a yau Litinin yayin wani taro da hukumar tsaro ta shirya a babban birnin tarayya Abuja. Bashir Magashi ya ce har yanzu ana samun koma baya akan al'amuran tsaro a Najeriya. A cewarsa, duk da cewar a wasu lokutan ana samun nasara a fannin al'amuran tsaron, sai dai hakan baya hana nuni da koma bayan zaman lafiya a Najeriya. Ya ce ayyukan 'yan bindiga kamar fashi da makami da garkuwa da mutane da kuma ayyukan wasu masu tada ƙayar baya a ƙasar na mayar da ita baya ta fuskar tsaro. Bashir Magashi ya buƙaci al'ummar Najeriya fararen hula da su haɗa hannu da jami'an tsaro don cimma nasarar ayyukan samar da tsaro a Najeriya. Ana ci gaba da fuskantar matsalar tsaro a ɓangare daban-daban na Najeriya, tun daga masu satar mutane, fashi da makami da kuma ayyukan mayaƙan ƙungiyar Boko Haram. Aƙalla mutane 54 ne suka mutu yayin artabun mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da ƙungiyar ISWAP. Mayakan ɓangare biyun sun yi artabun ne sakamakon wani yanki da kowa ke nuna iko da shi a yankin tafkin Chadi. Jaridar PR Najeriya ta rawaito cewar an kashe mutane 54 ne a yayin hare-hare daban-daban da aka kai tsakanin ƙungiyar Boko Haram da mayaƙan ISWAP. Tun a ranar 3 ga watan Maris ɗin da muke ciki aka fara kaiwa ISWAP hari, Wanda mayaƙan ƙungiyar Boko Haram 'yan ƙabilar Buduma suka kai, al'amarin da ya sanya mayaƙan ISWAP suka kai martani. A sakamakon biyan harajin da makiyaya suka biya mayaƙan ISWAP kuwa, sai da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram tsagen Abubakar Shekau suka kai musu hari har suka kashe makiyaya 22. Mayaƙan Boko Haram sun kai hari ga wani kwale-kwalen da ke ɗauke da makamai na ISWAP, sannan suka kwashe makaman tare da kashe mayaƙan ISWAP guda takwas. Harare tsakanin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram na ɓangaren Abubakar Shekau da kuma ƙungiyar ISWAP ya faru ne sanadin ƙauyen Cikka da ƙungiyar ISWAP ke iko da shi, kuma mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ɓangaren Abubakar Shekau ke son ƙwacewa. Kotun ƙoli a jamhuriyar Nijar ta tabbatar da nasarar zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum a matsayin sabon shugaban. Tsohon shugaban ƙasar Muhammad Usmanu ne ya kai ƙara a kan zaɓen da aka yi a ƙasar, wanda yake zargin an yi maguɗi tare da rasa rayukan wasu mutane a yayin zaɓen. Sai dai kotun ta bayar da cikakken bayani, wato bata bayar da cikakken bayani akan zargin maguɗin da ake zargi an yi a yayin zaɓen ba. Kotun ta bayar da sanarwar tabbatar da nasarar zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Kotun ta soke zaɓukan rumfuna guda 73 daga cikin rumfunan zaɓen da aka kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar. Zaɓen shugaban ƙasar wato da aka gudanar a Nijar, zababben shugaban ya samu kaso 55.66 cikin 100, yayin da takwaransa tsohon shugaban ƙasar Muhammad Usman ya samu kashi 44.34 daga ciki. Za a rantsar da sabon shugaban ƙasar ne a ranar 2 ga watan Afrilu mai kamawa. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. Amar dukkan abokan aiki Masuda Abdullahi, Khadija Ahmad, Yahaya Balafage, Ahmad Murtala Ibrahim ya sa damu da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.